Rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu da mayaƙanta 11. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wani matashi da zargin kashe matar ɗan uwansa. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce mutane huɗu ne suka mutu a kifewar kwale-kwale a jihar Sokoto. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani matashi da tabar wuyi da ta kai naira miliyan 10 a jihar Kano. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa gamayyar likitoci ta zargi RSF da kashe fararen hula 13 a Sudan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu tare da mayaƙa 11 yayin wani artabu a jihar Borno. A cikin wata hira da manema labarai, kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana Abu Nasir da Abu Fatima a matsayin jagoran da suka yi nasarar kashewa. Ya ce mayaƙan ne suka yi yunƙurin kai hari a yankuna biyu na Bita da Wulgo da ke ƙaramar hukumar mulkin Gwoza a ranar Juma'a, inda suka daƙile su kuma suka kashe 13 daga cikinsu. A cewarsa, daga cikin kayayyakin da suka ƙwace a hannun 'yan bindigar akwai babura shidda da bindigogi ƙirar AK-47 da yawa da kuma ƙunshin harsasai. A wata mai kama da haka kuma, rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta kashe mayaƙa masu iƙirarin jihadi fiye da 35 a wasu hare-hare da ta kai a ranar Asabar a jihar Borno. Ta ce ta kai hare-haren ne a wurare huɗu da ke makwabtaka da ƙasar Kamaru, bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa sun taru a wuraren. A kwanan nan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP sun matsa ƙaimi wajen kaiwa sojoji hare-hare a yankin. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ƙara da cewa dakarun sojojin ƙasa sun tabbatar da cewa yanayi a yankin ya lafa. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wani matashi mai suna Sylvester Enemo da zargin kashe wata mata mai ciki, Esther Enemo, a Ilorin. Rahotanni sun ce matashin mai shekaru 29 ya daddatsa gawar matar mai shekaru 39 ne, wadda kuma aka ce matar ɗan uwansa ce, bayan ya halaka ta a unguwar Temidiri. Mazauna yankin sun shaida wa manema labarai cewa mijin matar ya yi tafiya a lokacin da abun ya faru. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Toun Ejire Adeyemi ta fitar, ta ce ƙarin bincike ya sa an gano sassan jikin matar da aka zuba a wani buhu aka jefar a ƙarƙashin wata gada. Ta ƙara da cewa jami'anta sun kai gawar Esther asibitin koyarwa na Jami'ar Ilorin. Gwamnatin jihar Katsina ta ce sojoji sun kai samame tare da yin nasarar tarwatsa maɓoyar ɗan bindiga Babaro tare da ceto mutane 76 da aka yi garkuwa da su. A cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Nasir Ma'azu ya fitar, ya ce Babaro da yaransa ne suka kai hari a gidan Mantau da ke ƙaramar hukumar mulkin Malumfashi. Ya ce sojojin saman Najeriya ne suka kai harin ta sama a tsaunin Fawwa da ke ƙaramar hukumar mulkin Kankara, inda suka samu nasarar ceto mutane 76, ciki har da mata da ƙananan yara. Kwamishinan ya ce tsaunin ne babban sansani kuma maɓoyar ɗan bindigar inda yake shirya kai hare-hare. Nasir ya ce wani ƙaramin yaro ya rasu, sannan ya ƙara cewa nasarar da suka samu na cikin yunƙurin gwamnatin jihar wajen tabbatar da tsaro. Kwamishinan ya kuma yaba wa sojojin Najeriya bisa jajircewar da suka yi wajen gudanar da aikin ba tare da gajiyawa ba. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce mutane huɗu ne ta tabbatar sun rasu sakamakon kifewar kwale-kwale da ya auku a jihar Sokoto a farkon makon da ya gabata. Cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce ta gano ƙarin gawar mutum ɗaya. Jimlar mutane da aka ceto sun kai 41. Sanarwar ta ƙara da cewa hakan ya sa ta kawo ƙarshen aikin neman waɗanda suka tsira da kuma neman gawarwaki wanda ta gudanar tare da sauran hukumomin da lamarin ya shafa. A cikin wata ziyarar bincike da jami'an hukumar suka kai a ranar Alhamis a yankunan Takuske, Kwakwazu, Bari da kuma Gamiha, wuraren da fasinjojin suka fito, tasa sun gano akwai ƙarin mutane 16 da suka tsira daga hatsarin. Hatsarin ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata bayan kwale-kwale ya kife a madatsar ruwa ta Gwaranyo da ke garin Kojiyo. A wata mai kama da haka kuma, hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta gargaɗi mazauna kusa da kogin Neja Da su tashi saboda ƙaruwar yawan ruwan kogin. Shugaban hukumar Zainab Umar ta umarci ofisoshinta da ke kusa da kogin da su ɗaura ɗamarar wayar da kan mazauna jihohin Kebbi, Niger da kuma Kwara waɗanda ke makwabtaka da ƙasar Benin. Hukumar ta kuma nemi mazauna jihohin da su koma wurare masu tudu domin gujewa ambaliyar da ka iya antayowa. Hukumar bata faɗi wani takamaiman lokaci da take hasashen faruwar hakan ba. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu tare da mayaƙa 11. Kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wani matashi da zargin kashe matar ɗan uwansa. Haka ma kun cewa hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce mutane huɗu ne suka mutu a kifewar kwale-kwale a jihar Sokoto. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani matashi da tabar wiwi da ta kai naira miliyan 10 a jihar Kano. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku ji cewa gamayyar likitoci ta zargi RSF da kashe fararen hula 13 a Sudan. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
An tunatar da al'umma kan muhimmancin taimakon marayu da ɗimbin ladar da ke cikin taimakon maraya. Farfesa Adam Muhammad Jakkawi na Jami'ar Jihar Yobe ne ya bayyana hakan wajen taron ƙaddamar da neman taimakon gidauniyar marayu ɗalibai na makarantar Ba Yaye Memorial School Damaturu da yaye wasu daga cikin ɗaliban da ya gudana a garin Damaturu. Wakilinmu da ke Damaturu, Ado Yargasho, yana da ƙarshen rahoton.
An gudanar da bikin gidauniyar Bayaye Memorial School na Yanawa Damaturu da ma bikin yaye ɗalibai. Farfesa Adam Muhammad Jarkawi na Jami'ar Jihar Yobe ya ce taimakawa gidauniyar ta marayu ta Bayaye abu ne da ya kamata. Ya ja hankulan al'umma da su sa jarinsu na ladan gobe kiyama.
Taimaka ma asusu irin wannan wanda yanzu Bayaye Memorial School aka yi shela a safiyar yau cewa lalle a zo a taimaka, a zo a samar da wannan asusu, wannan asusun don tallafawa ɓangarori biyu cikin al'umma. Ɓangare na farko, waɗanda aka kira su marayu. Kuma abin mamaki, Memorial Bayaye Memorial School inda take cikin jama'a 10 a unguwa wanda ake ganin mafi yawa mazanna wannan unguwa masu ƙananan ƙarfi ne. Waɗannan yara, na tabbata a dukkan makarantun da ake tutuwa ake kai yara a kashe naira 100,000 kaza, ba su fi waɗannan yaran ba. Waɗannan yaran marayu ne, waɗannan yaran iyayensu marasa shi ne. To ayoyin da na karanta na cikin Suratu Ali Imran, aya mai lamba 92, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Malaman tafsiri suka ce babu ku babu aljanna sai kun ciyar cikin dukiya wacce kuke sha'awa, kuke so.
Da yake nasa ƙarin haske, makaddashin Farfesa Malam Abubakar Adam Bayayi da ke zama jagoran makarantar ya ce tabbas taimakawa irin waɗannan marayu ɗalibai abu ne da ya kamata domin samun kaɓakin lada ranar gobe kiyama.
San falalar maraya a matsayinka na musulmi da har ma wanda ba musulmi ba. Gaskiya mun gode jama'a, Allah saka musu da alkhairi, kuma su sani cewa yanzu ne suka ajiye tubali na alkhairi, to sai fa su biyo baya a ci gaba da tallafa ɗaliban nan. Yau muna raye da 'ya'yanmu, gobe 'ya'yanmu ne fa za a tallafa, don su ne za su kasance marayu. To kun ga wannan abu ne ba abun bari ba. Don haka jama'a, Allah saka muku, kuma ku ci gaba da neman wannan dama na alkhairi, kar ku bar shi ya wuce a haka. To alhamdulillah, babban sako dai da nake son ga ɗalibai na su gane cewa yanzu suka shigo fagen gwagwarmaya wajen neman abin da za su yi kamar yadda muka yi ko sama da mu. Sai sun yi haƙuri, sai sun jajirce wajen neman ilimi.
Ilimi na addini da na zamani. In ko suka yi haka, to sun gama samun nasara wajen su kasance wasu mutane wanda gobe su ma za su tallafa al'umma. Wannan sako da nake son gaya musu, zama jajirtattu kuma masu haƙuri. Ilimi da na addini da na zamani, kar su bar ko ɗaya a baya.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Ainihin ciyar da iyaye da dangi makusanta su ya kawo marayu. Da ka taƙaice dai jama'a, ina kira ga cewa mu ainihin fito mu ba da gudunmowa don tallafa wa'annan marayu. Wa'annan marayu da muke ganin su ɗinnan, kamar yadda muke a yanzu haka, to fa haka iyayensu suke kafin su rasu, suna cikin gatansu kai.
Wannan makarantar nan tun tale-tale, tun mai martaba yana hakimi, 2001 aka buɗe. Allah ya bashi sarautan 2003 ya zama sarki, ni kuma aka bani hakimanci. Yau ina hakimi shekara na 20. Duk wani abin da ake a makaranta mu muke ba da shawara. Yau Allah ya kawo wannan, saboda haka dole mu taimaka wannan makarantar.
An kuma kammala taron ne da bai wasu muhimman mutane kyaututtuka daban-daban da ma ɗaliban makarantar. Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani matashi mai suna Umar Adam Umar ɗauke da tabar wiwi mai nauyin kilogram 9 da ta kai darajar naira miliyan 10. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sadiq Muhammad Mai Gatari ya fitar, ya ce dakarun hukumar sun kama matashin mai shekaru 27 a jihar Kano a ranar 6 ga watan Agusta. Sanarwar ta ƙara da cewa an kama shi ne akan babbar hanyar Kano zuwa Zaria, yana shirin safarar ƙunshi 19 na tabar daga Legas zuwa Kano. Matashin ya kuma amsa cewa yana safarar miyagun ƙwayoyin daga Legas zuwa jihar Kano. Likitoci a Sudan sun zargi dakarun RSF da ke yaƙi da sojojin ƙasar da kashe fararen hula 13 a arewacin Darfur a daidai lokacin da yaƙi ke ƙazancewa a yankin El Fashir, wanda shi kaɗai ne ya rage a hannun sojojin ƙasar a cikin manyan biranen Darfur a yanzu. A wata sanarwa da gamayyar likitocin suka fitar, sun ce daga cikin waɗanda mayaƙan suka kashe akwai ƙananan yara biyar. Lamarin ya auku ne a wata babbar hanya da ta raba birnin El Fashir da Tawila, inda likitoci suka ce kisan ƙare dangi ne. An daɗe ana zargin ƙungiyar RSF da kai hari kan garuruwan da ba Larabawa ba ne a Darfur, duk da cewa sun sha musanta zargin. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu tare da mayakansu 11. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wani matashi da zargin kashe matar ɗan uwansa. Haka ma kun ji cewa hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce mutane huɗu ne suka mutu a kifewar kwale-kwale a jihar Sokoto. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta kama wani matashi da tabar wiwi da ta kai naira miliyan 10 a jihar Kano. Da ƙarshe kuma kun ji cewa gamayyar likitoci ta zargi RSF da kashe fararen hula 13 a Sudan. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.